الفاتح لما أغلق ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Shugaba mai girma, Your Excellency, gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dr. Dauda Lawal, Allah Ubangiji ya taimake ka da kai da tawagar ka gabaki ɗaya, shehunanmu, halifofi da manyan malamai, saura malaman makaranta, iyayenmu mata, 'yan jarida, ma'aikatan tsaro, kowa da kowa, bakin Allah, bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Your Excellency, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu Inyas a Maulidi ya tsara wasu abubuwa guda shida wanda ya ce a matsayin shi na jagoran musulmin duniya zai gabatar da su, yana ba da umarni ƙarƙashin umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin na ƙarshe wanda muka gani iyalan kuma dole mu gode ma Allah kan shi, ya ce yana horon musulmi a shiga siyasa da dukkan al'amuran da rayuwa ke buƙata. Musulmi su ne masu martaba ta uku, walillahi izzatu wa lirasul wal mu'minin. Allah shi da girma da manzo ne sannan mu'minai ce. Idan kuka ba harkar misal tattalin arziki, siyasa da wanda ba musulmi ba, za ku koma baya, ko musulmi Allah ya shiga ɗaukaki. Ya ce siyasar da yake nufi a shiga ba wai a rijista kawai ba, a ku tsaya zaɓe, ku yi fafutuka, duk hanyar da ake bi ta halak to ku tsaya ku bi don ku samu matsayi a cikin siyasa, zo ku gudanar da al'amura. Ya ce amma siyasar musulmi guda ce, shine ɗaukaka addinin musulunci. Duk abin da musulmi zai yi a siyasa da neman arziki, to dole ya zama yana ɗaukaka addinin musulunci ne. Ya ce ina gaya muku cewa duk wanda aka yi amfani da shi a siyasa aka cutata ma addinin musulunci, ya sayar da lafiyar shi, ya sayi duniya, ya taɓe duniya da lafira. Ya Excellency, mun zo muna taro na bukatu zawa Tijaniya saboda murna ganin kowace zawiya da kowace ƙungiya da kowace jama'a sun shirya maulidai don gode ma Allah na zagayowar lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shari'a haske ga dukkan halitta da baki ɗaya. To a nan mukan zo ƙarshen watan Rabi'ul Awwal, dukkan makarantu da ƙa'idar mu dukkan cikin jihar Zamfara za a samu wakilai a zo mu yi wannan taro saboda gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da kuma nuna cewa manzon Allah abun godiya ne, ya zo ya haɗa kan al'umma ta ga baki ɗaya. Za ka za mu taro da almajiranmu da sauran ƙungiyoyinmu nan a wannan fili don mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala fiye da shekara 25 ana wannan taro. Ya Excellency, da girman kujerarka da girman mukaminka, ga ka kai ke shugabancin wannan taro na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin jiharka. Nuna cewa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da ya waye wa musulmi da kai kan ya waye. Yanzu inda ba irin ka ba ne ke gwamna, ya za a ce gwamnan jiha ya yi tattaki ya zo cikin almajirai da talakawa da miskinai saboda taya su murna cewa annabi na na kowa ne, shi ma nashi ne fiye da kowa. In ba haka ba za a samu haka ba. Allah ya saka ma da alkhairi, kuma Allah ya kiyaye maka mulkin ka, Allah ya zama jagora gare ka, duk abin da zai zama fitina gare ka da ƙawar ƙasar ka gaba ki Allah kawo maka da shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da shugaban Rabita ya faɗa, Malam Kabiru, cewa ayyukan alkhairi da aka tasammawa gadan-gadan masu fassara alkhairin da ke cikin zuciyarka, Allah ya ma jagora ka kammala su kuma cikin nasara. Hasatan mu muna godiya gare ka, musamman ginin makarantu da wurin kwanan ɗalibai da wurin sanar da sana'o'i da koyar da su wanda kake shiri wanda za a fara a kwanan nan. Muna fata Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya shiga ciki kamar yadda kace farawa ce. Mun ji konan yan dole Ce za a zo ko da kuɗin aljihunka za ka inganta musu masallaci. Da haka Allah ya saka maka da alkhairi. Da girma gwamna, shehunan mu baki ɗaya, yana tuna mana cewa Allah na cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Allah ne kawo manzon Allah kirari sallallahu alaihi wasallam cewa ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu muka aiko ka zamo mai shaida ga al'amuran halittar mu baki ɗaya, ka zo mai masu bishara ga wanda ya bi ka, mai gargaɗi ga wanda ya saba maka, kana mai kira su zuwa ga Allah kira mai izini, kana fitila mai haske dan ka haskaka wa duniya ta fita daga cikin duhun da take ciki. Allah na cewa inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Mu muka aiko ka dan ka zama mai shaida, mai bishara da gargaɗi dan gare ku ku mutane, dan ɗaya ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ku girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku ji nauyin shi a cikin zukata. Sabon rabita ga duka yan uwa cewa ka shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah bai isa ba sallallahu alaihi wasallama, sai an gani ga aikinka da zancenka da halinka, kana jin nauyi da girma ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka zamo irin da su Abubakar suka rayu da shi, wanda yake kamace ya wane Allah ya hana la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kai wane kai, Allah bai ce mazo Allah kai wane ba, duk cikin ƙwari ba ya Muhammadu, babu ya Ahmadu, amma annaba akwai ya, akwai sunansu, amma Allah ba zai kira shi ce ya Muhammadu ba, sai dai ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. In ka ji an kira sunan Muhammadu, to saboda a san da ba ma Muhammadu ce illa rasulu. To don haka musulmi wai ka ce kai kana sallah, o'o, kana son annabi, o'o, sallallahu alaihi, a gani ga halinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya hana ma kai yana zaune ka ce ga ra'ayinka. Shugabannin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu sun zo sun musulunta za su koma, sai Abubakar ya ce ya Rasulullah, kamar da aka saba za a gabatar da mutum guda, ina ba da proposal a zaɓi wani zama shi shugabansu. Sai da Umar ya ce a ya Rasulullah, a zaɓi wani. Abubakar ya ce Umar, kai dai kullum kana so ka saba mani? A'a, haka ne. Sai Allah ya ce ku masu imani, ya za ku zo gaban Allah da manzon Allah, ga annabi za ku ra'ayinku? Tun daga lokacin ba ku faɗin ra'ayinka gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmamawa. A wannan manzon Allah, Allah ya ce mashi la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ba'da. In kuna magana da manzon Allah ku sahabbai, haramun ne ku daga murya ta wuce muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah daga lokacin sai ya ce na'am, na'am. Akwai cikin sabo da sai ya kwana biyu bai zo ba. Manzon Allah ya ce ina labarin wane? Aka zo da shi, ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ni ko Allah ya ni ban iya magana sannu sannu, zaka daga abin da an rufe asiri gare ni in zo in koya kaina, sai ya tsaya can baya, dan Allah ya ce in ba ku bari ba duk aikin ku zai lalace. Maza Allah ya ce a'a, ba irin daga murya ka ake nufi ba, daga murya na rashin ladabi da biyayya. Tun daga lokacin tun sai da Umar har shi har tsaurin shi, sai maza Allah ya ce na'am, na'am, me kace Umar, me kace Umar? Sannan Allah ya ce masu sassauta muryarsu bisa ga muryar manzon Allah, Allah ya yi masu baiwa da cewa suna da imani, Allah ya cika zukatansu ji tsoron Allah, kuma Allah ya musu gafara, ya tattala musu lada mai girma. Wasu sun zo, maza Allah ya riga ya shige gida kafin sallah azhar, sai suka koma bayan ɗakunan shi suka raba mutane suna ya Muhammad, ka fito gare mu, mu maɗaukaka ne, ana jin tsoron saba muna, ana son mai daga mutum, idan muka wa mutum zambo sai Allah ya ce ka ji mahaukata, ka ji mahaukata, waɗanda ke ɗaga murya bayan ɗakunan ku suna kiran ka mahaukata ne. Ya ce me hana su yi haƙuri har ran da kai fito gare su? Allah ya ta faɗa saboda an kira manzo Allah bayan ɗakin shi.
Da haka ɗan uwa musulmi, mu tabbatar da son mu ga Annabi sallallahu alaihi ya bayyana gare mu. Manzon Allah mutum ne kam, amma ba irin sauran mutane ba. Manzon Allah ya ce ni mutum ne kamar ku, amma bambanci ana yi mani wahayi, kuma ni da shugaba annaba. Da haka ba daidai ba ne ga musulmi ya ɗauki manzon Allah sallallahu ɗaya da uba ne, ko ɗaya da malami ne, ko ɗaya da mai gida ne, ko ɗaya da shugaban ƙasa ce. Manzon Allah ya fi ƙarfin kowa. Ya ce imanin ɗin ku bai cika sai ya so da fiye da uwa ta da uba ne da ɗa ne da mata ta da dukiya ta, hatta ran shi da ke cikin haƙarƙarin shi sai ya so sannan imani ya tabbata gare shi. Da haka muna kira ga musulmi cewa manzon Allah ba abun renawa ba ne. Ko rena manzon Allah ya rena Allah kai tsaye. Ko wani abu idan ka zo kai magana banza game da Allah, in an zo an ɗauko takobi ka ce ka tuba ka yi istighfari, manzo Allah ya ce a rabu da kai. Amma in kai magana banza ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kana musulmi, idan ka zo ka ce ka tuba, sai a ce an ji ka tuba, Allah ya karɓa, amma Allah ya ce a kashe ka haddi. Duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shari'a ta zubar da jini na ta ce a kashe shi. Mun san kaza kaza ba shi ne zagi ba, rena darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk musulmin da ya rena shi, shari'a ta zo mai da jini. Da girma gwamna, ka gode ma Allah. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ka a bisa dukkan wanda ke cikin wannan jiha ta Zamfara, sannan ya nizamta wa kowa ya da'a gare ka, adi'ullaha wa adi'ur rasul wa ulil amri minkum. Muna tuna ma cewa Allah ya biyo ka bashin godiya, sannan ka sani Allah na son bayi ne ya ɗauke su ya sa su ƙalƙashin ka, ya ce su bi ka. In an bi ka an bi Allah, in an saba maka an saba ma Allah. Kai kuma ka ji kunyar Allah wurin bayan Allah. Ka yi ƙoƙari abin da kake faɗa da bakinka na cewa Allah ɗaya kake nufi ya bayyana ga dukkan ayyukanka. Muna fatan Allah Ubangiji ya maka jagora, Allah ya walwale dukkan matsalolin da suke cikin wannan jiha tamu, albarka zama waƙa a wannan kujera, musamman tattalin arzikinmu da yake kowa ya ji a jikin shi ko yana ji a jikin shi, da kuma halin tsaro. Duk da cewa duka hanyar guda biyu an kama hayar da yake, muna fata Allah ya taimake ka, insha Allah tattalin arziki da rashin tsaro zai zamo tarihi a wannan ƙasa cikin shekarun da za ka yi. Allah ya maka jagora, Allah ya gama wannan shekara 4 lafiya, ka ƙara wasu lafiya, kai Allah mai baka shugabancin Najeriya ga baki ɗaya, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Your Excellency, wannan rabita tana da dangantaka da kowace zawiya da kowane ɗan ɗariƙa kai da kowane ma musulmi a wannan jiha tamu. Babu da wani abu ciki illa son mu ga cewa an haɗa kai kalma ta.